Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يا شهر الطاعة والقرآن، يا شهر الرحمة والإحسان.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a ci gaba da shirin azumin ku lafiyar ku, cikin bayani akan hikimomin wato na kiwon lafiya da cikin ɗaga azumi a cikin wasu kashe-kashen mutane, tare da Dr. Aliyu Mustapha Ibrahim. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To a kafin mu tafi wato hutun rabin lokaci, ka kasance kana mana bayani akan hikimomin ɗage azumi akan wasu daga cikin kashe-kashen mutane. Ka gaya mana wato a hikimar ɗage shi akan masu marasa lafiya, musamman ma wanda suke da mara lafiya mai tsayi da kuma wato mata masu juna biyu. To kana cikin mana bayani akan wato mata masu juna biyu.
Na'am, kamar yadda bayani muka yi bayani daga farko, wato ita mace mai ɗauke da jinjiri ko mace mai juna biyu, ya bincike wanda aka yi a ƙasar Amurka ya nuna cewa jinjirin da ke cikin ciki ba zai saurin haifar matsala, ba ta saurin zuwa gare shi ba idan ya kasance cewa uwa ba abinci jikinta ba sosai, amma dukkan wahalar za ta rataye ne akan mahaifiyar, sai zuwa wani lokaci da ya yi nisa kana har matsala za ta iya isa ga jinjirin. Saboda haka kaga cewa idan ya kasance cewa uwa ba abinci a cikin jikinta, duk wani abu da zai zauna a cikin jikinta za a yi wa ma a ɗebi wani ɓangare na cikin jikinta, kamar irin wanda ke cewa muscles ko tissues, wasu naman jikinta za a iya dagargaza shi ta hanyar wasu canje-canje har ya koma abinci wanda zai iya isa
naman jikinta ga wannan. Wato shi ɗan shine an fi wato ji ta ɗan akan ita uwar.
Sosai sosai. To ka gani wannan wurin muna lura kenan, muna la'akari da kan uwar, kada ya kasance cewa ita ta shiga cikin matsala. Shi yasa idan ta aje azumi babu matsala, saboda kiyaye lafiyarta da kuma kar ya kai ga cewa har matsalar ta kai ga Shi jinjirin.
ta je ta shafe ta sosai. Na'am.
Sannan kuma na'am.
Ina jin ka, dakta.
Yawwa, akwai wasu canje-canje da sukan faru a tare da mace wadda take da juna biyu, musamman in muka ɗauki ɓangare-ɓangare na cikin jiki.
Na'am.
Wani abu da kowa zai iya lura, za ga idan mace tana da juna biyu har juna biyun ya kai ya dan kai kwana biyu, watanni haka, wata 6, wata 7, za ga cewa in ka kalle ta ma za ga cewa samfari na jikinta ya canza gaba ɗaya.
Tabbas kuwa.
Za ta ƙara ƙiba haka, fuskanta ta ɗan ƙara buɗawa, idanunta ma haka za ga ɗan canza. To za ga cewa ta samu wani ɗan ƙarin ruwa na jikinta gaba ɗaya, wanda muna kiran shi edema. Amma zai iya kasancewa shi wannan karuwan jikin ya zama da cewa na lafiya ne, yana lafiya launi, yana tafiya daidai daidai idan muka bincike. Sannan kuma za mu iya kasancewa idan ya zama na cewa ya zama matsala. Mace mai juna biyu idan ya kasance juna biyun ya yi nisa, za ga tana ƙara maybe kilo 1 zuwa wani ɗan lokaci kankani, amma idan ya kasance cewa tana ƙara kilo kullum kullum kullum, to matsala ne sosai. Saboda haka wannan muna kuma yin la'akari da yanda shi abin nan ɗinta, blood pressure ɗinta yake abin ganin ƙarfin wannan ɗinta, halba jininta na jikinta, da idan ya kasance cewa tana samun ɗan jinin hawan jini ko yaya ne kaɗan, to wannan matsala ne.
ƙarfin
Amma idan ya kasance cewa jininta baya da wani matsala, to ba wani matsala da
Wato akwai wato abubuwan da suke faruwa kenan a cikin mai juna biyu, wanda da a ce idan ba su ana ganin su daidai ne, wanda kuma da irin su ne suke faruwa akan wato wanda ba ta da juna biyu, za su iya zama matsala.
Sosai sosai sosai.
Kuma sannan in suka yi yawa su ma a ita mai juna biyun za su iya haifar da matsala kenan.
Kwarai da gaske.
Na'am, to Allah ya samu dace.
Amin amin.
Da fatan su kallon mu suna amfana da wannan bayani da kake yi.
Insha Allah.
Kuma ina ga ai wato dakta za ka yi wato in muka zo ta rufewa, ya kamata wato kai amfani da damar nan wajen ba da shawara ga musamman masu juna biyu su tuntuɓi likitocinsu kafin ɗaukan azumi. To dakta, kuma za ka ga bayan wato masu juna biyu akwai wani kashi kuma na mutane, misali kamar masu shayarwa. To dai ban san me bambancin ita mai juna biyu da mai shayarwa ba, wanda za mu so ka fara mana da bayanin kafin nan sai kuma ka ba mu wato hikimomi shi na ɗage azumi akan waɗannan mutane.
Na'am. To abin da ya shafi mai juna biyu kusan bai gushe ba ko kuma ya yi nisa da abin da ya shafi shi ita ma mai shayarwa, saboda wannan dai jinjiri ko kuma jariri shine dai tare da ita.
Na'am.
So kuma bai gushe ba kuma yana tsotsar abinci daga cikin jikinta.
Na'am.
Ya kasance cikin ciki kuma yana haka, yanzu kuma ka gama gashi kuma ana kuma bashi mama kuma yana sha.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
So idan muka yi la'akari da wannan, shayarwa tana da muhimmanci sosai sosai ga yaro, musamman wata 6 na farko. Shi za ka ji likitoci suna kira da cewa a baya a shayar da yaro wata 6 na farko ba tare ma da an bashi ruwa ba.
Eh. Eh. Na'am. Ko da ruwa ma ba a so a bashi.
Ko da ruwa, saboda muhimmancin wannan mamar ko kuma madara da yake tare da mahaifiyar shi.
Eh. Eh. Na'am.
To zan so in ɗan yi magana kaɗan akan shi wannan madarar da ke cikin mama.
Eh.
Ya sha bamban da duk wani madara da za a ba yaro, musamman na shanu ne ko na ƙananan dabbobi ne ko kuma na raƙumi ne ko ma madara ce da ake saida ta kanti.
Sosai. Na'am. Eh. Sosai kuwa. Na'am.
Madarar da shi ake shayar da yaro, da mahaifiya take shayar da yaro, tana da sinadarai wanda har yanzu tsawon bincike bai ƙayasta wa'innan gwargwadon wa'innan sinadarai da ke cikin madaran da ke cikin mama ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Na farko akwai wasu sinadarai wanda suke yaƙar duk wasu ƙwayoyin cuta da za su iya shafar yaro, musamman a wannan wata 6 na farko, lokacin da ƙarfin jikin yaro babu sosai.
Allahu akbar. Eh. Yaro. Na'am. Eh. Sosai.
Su ne muke kira immunoglobulins.
Na'am. Wato suna taimakawa wajen ƙarfin ƙara garkuwar jiki kenan.
Garkuwar jikin yaro sosai sosai.
Na'am. Eh.
Sannan za ka iya samun su sinadarin iron, sinadarin iron, sinadarin yawa, sinadarin ƙarfe da su sinadarin bangan nan ya su iodine.
Eh. Ƙarfe kenan. Eh. Eh.
Iodine sosai wanda yake taimakawa ma yaro wurin nishaɗi, wurin ƙarfin jikin yaro da kuma ki kan shi ginin jikin yaro sosai sosai.
Sosai. Eh. Na'am. Yaro.
Sannan kuma za ga cewa akwai sinadarin vitamins, musamman vitamin A.
Na'am. Sosai kuwa. Eh.
Yaro a lokacin yana samun shi daga madarar da ke jikin mahaifiyar shi.
Mahaifiyar shi. Na'am.
To kuma ita madarar da ke jikin mahaifiya tana da ƙarancin abubuwan da za su iya sabbaba mai, za su iya sama yaro matsala, abin da muke ce ma toxins ko kuma wasu guba wanda za su iya ta itibarin su cewa za a cewa su guba ne.
Eh. Sosai. Eh. Wato guba haka.
Kamar yadda ka ɗauki madarar shanu haka, za ga cewa madarar shanu tana da wani abu da muke ce ma casein, wanda shi idan ya yawa matsala ne,
Eh. Na'am. Eh. Eh. To zai iya haifar da matsala ga yaro kenan.
haifar da matsala. Amma ita kuma madarar da ke jikin jiki ta mahaifiya tana da ƙarancin wannan abin, ɗan kaɗan ne a ciki, wanda kuma ba zai iya yi ma yaro matsala ba.
To. Eh. Na'am. Allah sarki. Sosai. To lallai akwai hikima kenan wato da su Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi a wajen nonon mahaifiya.
Ƙwarai da gaske.
Allah sarki. Shi yasa ma za ka ga wato a hukumar lafiya ta duniya kullum ai ta wato kira ga da iyaye a shayar da yaro, a shayar da yaro wata shidan farko, a shayar da shi.
Sannan na
Lallai wannan fa'ida tana da yawa a ciki.
sosai. Sannan idan ka lura ga cewa shayar da yaro kanshi yana ƙara alaƙa mai kyau tsakanin shi da mahaifiyar shi.
Na'am. Eh.
Wannan riƙewar da ake mashi haka, muna ce mai kangaru, in kangaru dabban na wadda take ɗaukar ɗan ɗanta haka, to ita to alaƙar da ke ƙaruwa tsakanin mahaifiya da ɗanta ba ƙarama ba ce ta hanyar shayarwa.
Na'am. Eh. Na'am. Eh, mai ɗan tsalle haka tana. Allah sarki.
Sannan bincike ya nuna cewa mata wanda suke shayar da yaransu suna samun ƙaranci na kansa wadda take kama mama, shine ciwon daji wanda ke kama mama.
To. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Ciwon daji. Eh.
Matan da suke shayarwa ana samun ƙarancin wannan kansa, ciwon dajin daga mamansu.
Ta take samun su. To.
To kaga gaba ɗaya wannan idan muka diba duk wannan sinadaran ana samun su daga ina ne? Daga jikin mahaifiya.
Na'am.
To idan ya kasancewa mahaifiya ta yi azumi mai tsawo wanda wannan sinadaran ba za a iya samar da su ba, zai iya cewa an tsotsi ƙarfin jikinta an haɗa wannan sinadaran saboda yaron ya sha, ita kuma ta tagayyara
Eh. Gaskiya. Na'am. Sosai. Tabbas kuwa. Kuma ka ga lura da cewa shi yaron ya dogara ne da mahaifiyar don ya samu mama, ita kuma mahaifiyar ta dogara da abin da ta ci kafin ta samu.
sosai sosai. Ƙwarai ƙwarai, musamman kaga idan ya kasance cewa ƙaramin yaro ne wanda bai isa a ce an fara bashi abinci mai ƙarfi ba, mai nauyi ba.
Eh, ya fara taunawa ba.
Na'am.
To musamman ma a kaga a watannin farko kenan.
Watannin farko kamar wata 1 zuwa wata 2 har zuwa wata 3, wanda lokacin garkuwar jikin yaro ba ta da ƙarfi kuma ba ta isa ba ta kiyaye duk wasu cututtuka za su iya zuwa jikin yaro ba.
Eh. Eh. Na'am.
Amma yaro yana buƙatar madarar da ke zuwa daga cikin mamashi wadda take ɗauke da waɗannan sinadaran gaba ɗayansu wanda za su gina jikin yaro, su kiyaye shi da duk wasu cututtuka da su iya zo mashi da shi.
Eh. Na'am. Na'am. Sosai kuwa. Eh. To lallai kam lallai wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci da fa'ida.
Na'am.
Da fatan wato masu kallon mu ma musamman masu juna biyu da masu shayarwa suna bibiye da wannan bayanai da kake mana saboda fa'idarsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To Dakta, wato yanzu muna ina ga zaka wato wane irin kira za ka yi wa musamman wato mutane da suke musamman masu juna biyu da masu wato shayarwa Wajen kulawa da lafiyarsu da saboda wannan jarirai da suke ɗauke da su.
Na'am.
To wanne irin kira za ka yi musu?
To, na farko zan yi amfani da wannan dama in kira jama'a akan su lura da muhimmancin mata da suke ɗauke da juna biyu da kuma mata da suke shayarwa. Na farko, mata da suke ɗauke da juna biyu ana buƙatar su rinka zuwa asibiti daidai da lokacin da likitoci suka ba su dama su rinka zuwa, saboda a rinka yi masu wanda aka fi sani da awo. Wannan awon ba ƙaramin abu bane. Muna samun information ko kuma muna samun Bayanai sosai daga wannan awon da muke, saboda kan shi mu rinka aunawa mu san irin ruwan da take ɗauke da shi ma cikin cikinta, tsakaninta da jaririnta.
bayanai. Sosai sosai.
Yana da muhimmanci gare mu, saboda za mu samu lafiyar jaririnta, kuma za mu samu cikakken lafiyar da ke tare da ita. Kuma wannan ma zai ba mu dama mu sani idan yaronta yana da wani matsala tun a lokacin.
Sosai kuwa.
Akwai hikimomi, akwai abubuwan da za mu yi amfani da su saboda mu yi treating din wannan yaron.
Wato a shawo kan ma wannan matsalolin.
a shawo kan wannan matsalolin da take ɗauke da shi. Sannan kuma za a iya kiyaye ta daga fadawa cikin wasu haɗarurruka idan ya kasance cewa jikinta ba kamar sinadarin iron na ƙarfe, wanda idan babu shi matsala ne babba, saboda jinin jikinta zai ragu sosai.
Ga yaro.
Sannan kuma zai ba mu dama mu yi ƙoƙarin mu gane cewa yaya wannan ɗinta, ƙarfin jininta yake, wanda hypertension ko kuma hawan jini, idan ta shiga cikin hawan jini kuma tana tare da cewa ruwan jikinta ya karu, to babban matsala ce, zai shiga da wani condition da muke cewa pre-eclampsia, wanda aka kusan san shi a gida sosai sosai.
Na'am, wanda zai iya zama matsala kenan ga mata. To lalle da fata wannan bayani wato yana da zai isa ga masu kallon mu, musamman ma ka ga mutum ya ce ai shi ba za a wuce samun ladan nan da shi ba.
Kwarai da gaske.
To kuma ka san addinin Musulunci addini ne wato Allah yana son rangwame, yana son sauƙi ga kowa. To muna matuƙar godiya, wato za mu so mu ci gaba da wannan bayani, to amma saboda hali na lokaci a nan za mu dakata. Muna matuƙar miƙa godiyarmu gare ka, dakta, da wannan lokaci da ka bamu. Masu kallon mu, wato Dakta Aliyu Mustapha Ibrahim kenan cikin bayanin da ya mana akan wasu daga cikin hikimomi na ɗaga azumi akan wasu kashe-kashen mutane. To amma saboda hali irin na lokaci a nan za mu dasa aya, sai in Allah ya kai mu wani lokaci sai mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Da fatan Allah ya sa mu amfana da ilimin da muka samu, kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالتوبة أتيت وبالغفران يا شهر الطاعة والقرآن، بالتوبة أتيت وبالغفران يا شهر الطاعة والقرآن، يا شهر الرحمة والإحسان.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.